Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara, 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 Shahara.
Assalamu alaikum jama'a, barkam da sake saduwa a wani sabon shirin na Shahara Talk Show wanda ni Al'amin Sale nake gabatarwa a wannan tasha tamu ta Tauraruwar Arewa TV. To, yau dai Allah ya taimake mu mun yi babban kamu wanda yake za ku daɗin wannan tattaunawan ga duk mai son ya kama wata harka ta kasuwanci da sauransu. Yana buƙatar wannan tattaunawa ɗin, za ta mishi amfani sosai da sosai. Yau muna tare da Auwal Salisu. Ko da ke bari ya ƙara gabatar da kanshi da ɗan takaitaccen tarihinsu. Malam Auwal, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Masha Allah. Za ka ɗan sake maimaita sunanka da kuma ɗan takaitaccen tarihinka kaɗan.
To, salamu alaikum. Ni dai sunana Auwal Salisu. Ni haifaffen ɗan jihar Kaduna ne, kuma an haife ni a Sabon Gari. Unguwan Sabon Gari kenan da ke nan Tudun Wada. Kuma na yi makaranta na na primary da secondary duk a nan Sabon Garin. Na yi kuma university, inda a nan ne na tafi University of Abuja. Na karanta accounting, wanda shine ilimin lissafin kuɗi kenan. So na gama shekara 2013 kenan. Na gama first degree, sannan na zo na yi service a jihar Katsina a NTA. NTA da ke Katsina. So daga nan kuma sai na zo na yi digiri na na biyu kenan a procurement and supply chain, wanda da Hausa za a ce kamar ilimin harkan ba da kwangila da kuma supply a jami'ar Kaduna, KASU kenan. Daga nan kuma na ƙara komawa na yi wani masters ɗin a Nasarawa, inda na karanta forensic accounting. To yanzu dai ina mataki na uku kenan na digiri, ina PhD shi ma a accounting ɗin, harkar lissafin kuɗi kenan. Kuma ni chartered accountant ne.
Masha Allah.
Kuma ina da license ɗin saka advert a ko'ina a Nigeria nan.
Masha
Wato Advert Practitioners Council of Nigeria, ni memban su ne.
Masha Allah. Yawwa, duka karatu da ke lokacin duk baka kama sana'a ba, ko dai da ka kama sana'a na ka yi wannan karance-karance gaba ki ɗaya?
Eh to, a gaskiya ni ban ma san da meye sana'a ba. Kusan sai da na ma gama digirin farko, saboda a lokacin an ce sana'a ko an ce a koya, sai a ce min a'a, na dai je na mai da hankali na karatu.
Akan karatu, eh, dama
So na taso ne na saba da ina ganin ana harkan gwamnati. In ma na ga mutum yana da kasuwanci sai ne ta mamakin, to a kasuwancin nan ma ina ake samun kuɗi a lokacin kenan. So sai daga baya ne kaman ina ganin ina jami'a ma na ɗan yi nisa na fara kallon wasu, da yake jami'ar Abuja na University of Abuja kenan. So akwai 'yan makarantar da dama da suke zuwa daga kusan kowane sashi na Nigeria. Kusan kowane state, jiha kenan, za ka ga akwai ɗan jihan a makarantar. Akwai ma a ajin ku in kuna da yawa. So da yake course ɗinmu course ne wanda mutane da yawa suna son yi. Kusan za ka ga kusan kowane jiha dai za ka samu ɗan jihan a ajin ku. So daga nan ne na ɗan fara kallo na ga a'a, ashe fa da gaske wasu suna ma makarantar ne suna kasuwancin. Wasu suna nan kuma su makarantar kawai ya kawo su, su mu kenan. Don lokacin na ga suna yi ma sai na yi ta mamaki. So amma duk wasunsu sun zo gaskiya sun gama, kuma muna makarantar suna kasuwancin, har daga baya ma sun zo wasu sun ma bar ƙasan. Kuma wasu, abin da zai baka mamaki, da yake sun fito daga Southwest kenan, za ka ga akwai wanda da suka zo suna yi sun san me ya kawo su jami'an. Wasu suna sai da CD plate ne ma gaban university. Kuma yanzu haka da nake maka magana akwai wasunsu da dama da wannan kasuwancin suke suka gama jami'an, duk ba ma sa ƙasan. Sun koma wasu ƙasashen duniya suna wasu harkokinsu, wasu kuma suna ma still
Amma da wannan ne, da wannan sana'a da suke na sai da CD plate ne shi ya ɗauka ɗawainiyar karatun nasu har suka kai inda suka kai?
Eh, so wannan sana'a ne, in da aji zaka ga sun je, in babu aji sun dawo, in sun je wajen sana'a. Akwai wanda ma na sani shi ma za ga yana harkan ɗaukan passport, wani za ga yana da ɗan photocopy a gaban makaranta. So da shi suka samu dai suka dinga ɗan neman na abinci suka gama. The same suka yi Supporting karatun nasu.
kuma supporting karatun nasu.
Kuma a the same jami'a ne wanda zaka ga kuma akwai wanda su ma iyayensu da a aji ɗaya Za ka ga wani abu ne masu hali sosai, amma kuma still su ma sun zo.
Bai kashe musu gwiwa ba, suna kan cewa irin su suna ga kaskanci haka da sauran suna wannan sana'a.
sun zo kuma Haka kuma su ma sun zo sun gama. Wasu kuma su iyayen suna da ƙarfin su kuma suke musu komai daga ma aji, su kuma sai su je su yi bacci duk a ajin, kuma gashi dai kowa ya zo ya zama duka aji ɗaya.
Duka aji ɗaya. Da sarki.
So in ma wa'incan ba su san wai dan ajin su ba ne yake waje yake sai da sidin a lokacin ma, ba lallai ka sani ba, unless kila kai da dan ajin naku kuna shiri.
Ok, in ba ka ba ka sani cewa ok, in ba dai wani abu ne ya kai ka kai ma ka siya ɗin
Shine za ka sani. A ba za ka sani ba. Ya kai ka ba sai ka gan shi. Dan akwai wasu su da dama lokacin, da mata da mazan ma, sai na je zan yi abu sai na ga, a'a, wannan fa ajin mu yake. So shi ne.
Ok. To lokaci ne abin da ya kara maka ƙarfin gwiwa ne kenan ka kama sana'a kai ma ka dogara da kanka?
Eh, yana cikin abin da ya ƙara min ƙwarin gwiwa na kama sana'a, amma tun da gaskiya zan ce na je makarantar na ɗan fuskanci ƙalubale haka da yawa zan ce, saboda ni science student ne. So da na yi JAMB lokacin na zo, akwai science student ɗin ma ban yi economics ba. In an ce mu je mu yi economics, sai mu ɗan gudu mu shige masallaci, ni da wasu abokai na suna nan, don an ce mana mu zo mu fara yin economics ɗin latti ne. Kuma a dokan kafin a baka admission in za ka karanta accounting ko wani abu, dole sai kai economics. So daga science ɗin, wata rana na je gidan kakana kenan, ba zan mance ba, sai na ga wata kanwan maman nawa tana karanta wani ɗan littafi. Sai na ce mata a'a, lokacin muna kusan SS3, an ce mu economics ɗin, ban zuwa ajin. Sai na ce mata mu ga littafin nan. Ta ce min, ah, littafin ai economics ne. Sai na ce uba na yi zan dan duduwa. Sai na ce a dan Allah ki bani littafin nan mana na dinga karantawa. Sai ta ce min, ah, ta bani daman na mamanka ne tun tana makarantar secondary. Sai ta bani littafin, na je da shi gida, sai ina dan bubbudewa. To a haka ne na yi registering economics a O level. So da result ya fito kuma sai ban samu na ci physics da chemistry ba. Lokacin sai na samu D7 a guda biyu, sai na ci duka sauran. So sai na ce kai, to tunda ban ci wannan ba, kamar fa da alamun sciences din ba nawa ba ne, amma ga economics din kuma da na koya ma kaina na ci.
Eh, kuma.
Eh, sai muka zo aka ce za a je post din daga JAMB din dai. Sai na zo na ce to a JAMB din ma tunda ina da economics din, ai zan iya applying accounting. Sai mun zo muna shawara da wani abokin babana, dan na yi JAMB na farkon ma na ci amma ba admission, lokacin admission na dan da wahalan samu. Sai shi abokin baban nawa na ce mai, a'a, ni fa kaman zan dan canza, ban son science din kuma. Sai ce min me yasa? Sai na ce kawai na ji ya fitan man a rai. Sai ce me kake so? Sai na ce to ina tunanin zan karanta accounting. Sai ce min to ka saka, Allah ya bada sa'a. Sai ce min amma fa kai baka yi komai na accounting ba. Sai ya ce wallahi kuma economics din koya ma kaina ne. Sai ya ce min ka sa, za ka iya. Sai na ce to shikenan. Na saka, Allah ya taimake ni na ci JAMB din. Muka je post UME, ba zan mance ba. Lokacin a jami'an University of Abuja, jami'an Abuja kenan. A post UME ma suka yi ta tambayoyi na 'yan art students. So jarabawan ya ban wahala matuƙa. Amma dai na ɗaya amfani da ɗan ilimin da nike da shi na abubuwa daban-daban haka na harkan government, lokacin akwai wani course government kenan, na ɗan sassaka, kuma Allah ya bani sa'a na ci post UME. So yanda aka yi sai na zo na samu admission na karanta accounting a jami'an kenan.
Okay. To me ya jawo hankalinka kama sana'a ɗin farko?
Eh, to akwai
Kuma wace sana'a ne ka fara da shi a lokacin?
Eh, to da kaman da nike Abujan lokacin, gaskiya ba a ma cika a wasu harkokin ba. Mun zo mun ɗan taɓa samun wani dama, muka sai da wani fili da abokina. Wanda lokacin yana akwai filin, ya zo ya ce min ai gashi za a siyar, muka ma wani kawuna talla. Ya zo ya siya filin. So da ya siya filin, gaskiya an samu kuɗi sosai. Amma to lokacin da yake bamu wani san amfanin kuɗin ba haka, muna ganin da sauƙi ake samu. Sai muka ɗan saka a cikin ɗan wajen pigeon ɗin motan shi kawai, kullum sai a ɗan dinga zaɓen commission ɗin aka ce aka kashe, eh.
Aka ta zara kaɗan
So amma ban ma mai da hankali kan sana'a ba, saboda muna ƙoƙarin dai mu samu mu gama makaranta ne. Kuma ko a lokacin mun dai samu kuɗin, amma ba wai mun san muhimmancin shi ba ne.
Eh, tun ana makaranta kuma komai ana yi maka, ba wani abu kake buƙata ba.
tunda ana haka, ba wani abu Haka. So da muka zo muka gama, na gama service, sai na zo na yi ce ma wani abokina zan yi printing CV guda 50. Sai yake ganin wasa nake. Sai na ce Allah da gaske. So ba zan mance ba, lokacin na zo na yi CV na mai kyau. Na yi printing CV dai kamar 30 haka. Duk inda na ji ana nema na tura, duk inda na ji ana nema na tura. To na yi ta neman aikin ban samu ba. Sai kuma na zo na ce to ai tun da ma ni mahaifana dukansu aikin gwamnati suke, kuma shi na ga suke yi, shine na ɗauka kawai shine zai iya riƙe mutum a rayuwa a lokacin.
Shi kaɗai ne hanya kawai,
Eh. So daga baya dai sai na ce to Kamar fa wannan abin da nike ta yi akwai ɗan damuwa. Sai na ce to yanda za a yi, zan zauna ni ma na yi tunanin wani sana'a zan fara. So abubuwa sun dai faru da dama daga lokacin da na gama jami'an zuwa dai lokacin da na yi tunanin fara sana'an, duk da bai wuce wani shekara 2 ko 3 ba. Amma na je na fara masters a harkan accounting ɗin shi ma. Sai na fara, na gama coursework kenan, zaman aji, sai ka je daman ka yi project. So da na gama coursework ɗin na zo zan yi project, daman za ka iya zuwa gida. Sai da na zo gida na yi ta tunanin, sai na tuno, a to tunda yanzu sana'a nike ta son na yi, me zai hana na ɗauka sana'an da na ga kakana yana yi? So wanda shine sana'an printing kenan, buga takardu. So shi kuma daga nan ne na fara tunanin, to yanzu in ga sana'an da nake son na yi, me ma ta ya zan fara? Don a lokacin da suke harkan mu muna yara ne sosai. Muna yara sosai. In muka shiga ma suka kunna injinan, yana da manyan injina a nan Kaduna, kuma an san shi, ya yi fice a harkan, Allah gafarta mashi.
Amin, amin.
Ya rasu. So an san shi sosai. Sai na fara ɗan tunanin ko zan gwada sana'a ne. Dan lokacin in suka kunna injin ma za ka ga mun fita a guje, don injinan manya ne sosai. Kuma manya ne, za ga inji ne ya kai kusan ɗaki guda, kuma yana da su da ɗan dama gaskiya.
Hall ne guda.
Hall ne, office ne guda yake da shi. Kusan ma yana cikin wa'inda suka fara assasa private printing company a Kaduna nan. Yana cikin farko farko, don yana ce min ya fara nashi tun 1980s ne haka.
Okay, tun 1980s Lalle kam, lalle kam su ne pioneers.
ya fara. Eh, shi kuma a lokacin yake gaya min ya bar New Nigeria ne. Shi ma'aikacin gwamnati ne, sai ya bar New Nigeria ya resigning, ya zo ya assasa kamfanin.
Ok. To kuma ka dama can aikin gwamnati irin aikin da yake nan.
Eh.
To da shi sa kaga in ya zo zai shiga nashi na kanshi, kaga abin zai mishi da sauƙi.
Sosai, dan ba zan mance ba, a tarihin da yake gaya min, yake ce min da yake aikin New Nigeria, lokacin in za su buga abu, sai ya tashi tun daga Kaduna ya shiga jirgi har ya je Lagos. Eh, ya ce min to yana taka, yana taka, sai wata rana ya ga wani inyamuri a Lagos ɗin, sai ya ce mai, ah, wannan da ta zuwa, me zai hana shi ma ya karɓi mashin ɗaya? Lokacin ana ce ma mashin ɗin GTO, babba ne sosai. Ya kai Kaduna su ɗan gwada, ya gwada ya siya, ya gwada yin kasuwancin. Sai ya ce ma to inyamurin ba komai, aka ɗauko mashin ɗin lokacin daga Lagos aka kawo Kaduna, aka kafa mai. Babban mashin ne sosai gaskiya, don sai irin mota babba ma za ta ɗauka.
iya
Eh, aka kafa mai, ya ce min da ita shi ma ya fara sana'a. Eh.
To masha Allah. Shi ainihin lokacin da ya fara aikin kafin daga baya kuma ya zo yi su da yawa.
Eh, shi ya fara, ya buɗe kamfanin 1980 wani abu haka ya zo, kuma gaskiya ya ayyuka da dama. Dan ba zan mance ba, muna yaran za ka ga yana buga har telan banki ya buga, yana ayyuka, manyan ayyuka da ana bashi kwangiloli.
sosai. Ana bashi kwangiloli Ka ce shine dai kawai ka gado ma gaba ke, sai ka tsallake mahaifi sai ka je ga kaka.
Eh, kuma a lokacin ma abin da zai baka mamaki, sai da muka zo yi wannan nike dan ƙara tunawa. Yawanci in muna tafiya a ta unguwa haka, ina son pink da green. So akwai gidaje da dama a unguwan da in na zo wucewa sai na ga gidan shi ne, sai ya ɗan siya gida shi ma ya siyar, ya ɗan siya ya siyar. So gaskiya na tuna yayi harkan sosai, dan akwai layin da sai ka ga gidajen shi uku, wani ka ga huɗu, wani sai ka ga an ce maka ai da nan gidan shi ne. So da haka da haka dai, mu kuma kila za mu je Islamiyya ne, in muka gani sai a ce ai nan gidan Alhaji ne, sai mu ce a ikon Allah. To kuma na san duk da sana'an ya samu. So shi yasa abin da ya ɗan ƙara karkata min hankali kenan, na ce to bari, kamar zan iya shiga harkan.
To shi ne ka fara ɗin a wurin shi gaba ɗayan ka fara kafin ka buɗe naka, koko dai daga baya ka yi wa'insu haka don saboda karantan yadda hanyar take?
Eh to, saboda yanayin rayuwa, shi kamfanin nashi ka san bayan ɗan wani lokaci kaɗan ya zo aikin sun ɗan ragu ba laifi gaskiya compared to yanda yake yi da. So da ya zo ya ja baya, ni ko da na zo ma na ce zan shiga harkan ma shekaru sun ɗan ja a wajen shi. So amma da na tashi shiga, saboda yanayin a gida, su kowa ya saba ya ga in ka gama aikin gwamnati za ka yi, in ka gama ni ma aikin gwamnatin na sa ran zan yi. In fact, inda ce an taɓa gaya mun wata rana zan ce ba zan yi aikin gwamnatin ba, kila zan shiga kasuwanci ne, gaskiya zan ce ƙarya ne, saboda gaba ɗaya ni rayuwa ban tunanin ma za ta iya yiwuwa in ba wannan na shiga ba. To
amma yadda ka ga an taso a gidanku da kuma inda ka ga kusan duk wanda ka sani
haka aikin yake. To ni kuma da na samu jarabawan ban samun ba, Aikin da nike tunanin, sai na ga to ayyukan ma don na nema da yawa da yawa sosai. Sai na ga kowanne na nema a koyaushe ban samu.
Tunda ka ci guda Kada ka ci fa CV guda 30 ka buga.
CV guda 30 har na je ma.
Kaga ko an yi aikin rabe rabe.
Dan akwai lokacin da ma abokina wani ya taɓa cewa to shi ma zai ba da CV na a wani ma'aikata a Abuja. Lokacin shi ma na shiga farkon da aka kawo jirgin ƙasa kenan na Abuja Kaduna nan. Na shiga, muka je aka yi interview, na dawo. Zan dawo a jirgi, mutumin ya ce min fa kaman ba zan samu ba saboda ban taɓa irin aikin ba, amma ya san zan iya, amma dai ba zai bani ba don ba experience. Na yi ta tunani a hanya, na ce to yanzu a haka zan ta yi ina neman wannan aikin haka, to dole na ɗan yi tunanin me zan iya yi na wannan. Shine ya fara na fara har tunanin shiga harkan shi buga takardun wanda shine printing.
Wanda ke a Hausa ana ce mishi ɗab'i, amma mun yi kuskure, masu kallo kwa gyara, na kuskure kawai gyara mu, shine ɗab'i ko da Hausa?
Eh, to ban ma taɓa jin ɗabin ba sai
Maɗaba'a, irin wurin buga takardu da sauransu.
buga To gaskiya yau da taɓa jin wannan.
To tun da ka fara lokacin, to aka yi har ka zo ka buɗe naka na kanka kuma?
Eh, to a lokacin da na dawo, lokacin kasan na ce na gama coursework ɗin masters, da na zo ina ta ɗan zaman gidan, sai na ga kaman abin ya ɗan ishe ni. Sai na wata rana kawai ina da ɗan mota da nike tuƙawa, sai na aje motan a gida da safe, sai na shigo na ce bari na je cikin gari. Dan na san dama inda ake buga takardun, kusan shine nan ne kaman center a Kaduna.
Takardu, Na printing village ake kiran shi.
Printing village kenan. Sai na ce bari na je na shiga na ga yanda zan yi na samu inda zan buga, inda zan koya. Don gaskiya a lokacin kaga tunda wancan gani na yi ina yawo, ba wai ma na san me suke yi ba ne. Don ba zan mance ba, a lokacin akwai wani abu da ake ce ma plate, shi za a yi shi da rana ake yi. So in rana ya fito ne zaka fita, sai ka ja abin, sai kai ta nuna ma rana shi, kai ta nuna ma shi, sai ya dawo kan ƙarfen da muke ce ma plate. A ɗan leda ake, laser ake ce ma abin. So zaka fita lezan, sai ka ɗan manna shi jikin plate, sai kai ta nuna ma rana. To yanzu da yake an ci gaba, sai ya zama shi plate ɗin an zo ana yin shi da inji ne, mashin.
Da inji ake Plate mai gwada da rana ake
mai gwadawa da rana. So kaga daga lokacin da na gani ake yawon, na je na yi ta karatu, na dawo, an samu ci gaba sosai. So akwai abubuwan da kuma babu da yanzu akwai da ba zan iya cewa wai na iya ba. Wancan ɗin ma kuma ba iyawan na yi ba, gani nike yi. So da na ranar sai na tashi na ce bari na gwada shiga cikin gari, ina da laptop ina, sai na je irin inda ake ɗan buga su takardun, ake printing ɗin manyan ɗan kamfanonuwan, dan na ga a to tun da dai a ce masters nike, na zo zan koyi sana'a, ai dole kuwa na je zai ce min na zo na koyan. A tunanina kenan. Sai da na je waje na farko suka ce min su fa ba za su ma ɗauke ni ba.
A'a, me dalili?
Saboda kusan na lura kafin ka zo ka ce za ka koya, sai wani wanda ya san.
Ok, sai an zo an kawo ka ne.
Sai an kawo ka, ba wai kawai za ka je ka ce
Gaban kanka kawai ka ce ka zo a ɗauke ka.
A lokacin ban ma gane me yasa ba, amma da na je na farkon suka ce min a'a, gaskiya ba su yi. Ba zan mance wajen farkon ba. Na je na biyu, su ma suka ce min ba su yi. Na je na uku ma suka ce min ina. So sai na koma gida, sai washe gari na ƙara komawa wani waje.
wasu wurare
So da na koma washe gari wasu wajaje daban-daban, ɗayan ina shiga sai na ga wata da muka yi aji ɗaya, secondary school kenan. So ta daɗe bata ganni ba, sai na ce mata a'a, sai na ce ya, ta ce min ya nike, na ce lafiya, na ce na zo na koyi wannan harkar ne fa. Sai ta ce min kai, sai ce min amma Awwal lafiya? Sai na ce ah, lafiya lau. Sai ce min ko an kore ka a gidanku ne?
To ta san ba ku bukatan komai.
Ta sai ita tunanin ta ba na buƙatar koyo. Sai ce a'a, ba a koye da ba, kawai ni da ji ina son na koya. Sai ta ce min kai, su ce amma lafiya lafiya? Sai ya ce mata eh. Sai ta ce min to a lokacin na zo, sai dai ita gaskiya bata san ba za ta dai iya dan tambayan su, amma ni a lokacin ce mata ma nayi dan design ake fara yi kafin a je buga takardun, zan koyi design din kuma ina son na koyi buga takardun.
Kuma a Corel Draw ne lokacin ake?
Eh, a Corel Draw ne da Adobe ma ya dan fito lokacin.
Ko Adobe.
Adobe, eh. So da na ce mata ai ina son na koyan ne, sai ta ce min a'a, zan koyi guda biyu ne, ina ɗauka za ka iya koyan duka biyu, ashe kowa da fannin shi.
Fannin shi, okay.
Eh, sai ta ce min to gaskiya in dai design ne a wajen su nan za ta iya magana na ba da kuɗi a koya min. Sai ta ce amma buga takardun sai dai na samu wani kawunta. Shi kawun nata yana nan bai dai da shago, in na ga zan iya to ƙasan bishiya suke zama.
To na ce mata, eh, a ba komai ai, tunda ni abin da ya kawo ni kenan zan iya.
Yawwa, kai dai ka sami ilimin.
Ni dai na sami ilimin. So bata ma san ma a gidanmu an taɓa harkan ba. Gaskiya bata sani ba. Kuma wajen da su sun san manyan wajen da sun san wasun su da suna ma kai aiki ma shi kakana tsofaffin. So sai na ce mata, to yanzu yaushe zan dinga zuwa? Sai muka yi zan zo na koyi design ɗin daga 8 haka zuwa kamar 12. 12 in na fito lokacin azahar sai na je ɗayan wajen buga takardun, mu je wajen kawun nata.
Ok, duka kana guda biyun a lokaci guda kenan.
Eh, amma shi ƙasan bishiya yake. So kuma da na ɗan fara sai na aje motan a gida, sai na ɗan hau mashin na je, sai na ga design ɗin yana ɗan cin lokaci kuma da wahala. To ni kuma gaskiya tunanin ma yana ta sai kullum na fito sai na ɗan yi ciwon kai, na yi na sati ɗaya, na yi na sati 2, bayan na biya sai na ga kaman fa in na ce zan daɗe ina yin shi zai ɗan ban wahala.
To fa.
Sai na ce to amma yanzu bari na je na ina dai zuwa wajen buga takardun, shi kuma buga takardun bai da shago. So ƙasan bishiya ne. In na ɗan gama wancan ne, in na je sai ya ɗan zagaya da ni in yana ɗan da aiki, dan bai wuce ma shi ma ɗan invitation yake yi ya ce min to gashi gashi ga yanda ake.
ba yawan ayyukan sosai.
Eh, so ni ne dai zan ɗan zagaya ni ma da kaina na ɗan ga me ake. To in na je wajen su kuma za ga rana ya ɗan kai sai su ɗan fito da garinsu suna sha, ba zan mance ba, sai su ce min ni ma na zo ga gari na sha, sai ya ce musu a'a, gaskiya na gode. So kullum suka zo, sai kullum suka zawo suna tsokana na, ni kullum na zo aka ce min ga gari sai da ce ba zan sha ba. Sai na ce musu a'a, kawai bana ra'ayin shi ne.
Baka ra'ayin shi ne.
Eh, to kaji shine. To a haka na yi ta yi, amma ko da na je gaskiya sai na sa ma kaina ba zan yi shekara ba gaskiya, ko na wuce shekara ban nemi shago ba, tunda ina ɗan da idean zan dai nemi inda zan ɗan maƙale, saboda kaga ƙasan bishiya ai da ɗan rana kuma ba wajen da za ka ji daɗi ba ne.
Inuwa ta a matsanin.
Kuma kaga in ƙasan bishiya ne wata rana ma za a zo neman ka ko ka iya aikin babu. So muna nan muna nan sai na ɗan ma yi sample haka na kai ma mutane su gani, wasu su yaba, wasu su yi, ina dai gaya ma mutane ina yi. Har Allah ya sa na zo na haɗu da ranar zan je Abuja na kai ma wani sample ɗin aiki. Mun yi magana da shi za mu haɗu a Abuja. Yana neman sanata. So da na je kwana 3 sai yawo nike ban samu mun haɗu ba. To shine sai zan dawo a jirgin ƙasa, shine muka na haɗu da wani abokina shi ma da ogan shi sun fito daga Abuja. Sai muke yi, sai nake ce mai ai ga abin da nake yi. Sai yake ce min to ai akwai ogan shi. Ogan shi ga ta mu gaisa. To bata samu waje ba, sai na tashi na bata waje a wajen jirgin.
Seat,
Eh, sai ta zauna irin jirgin na cikin Abujan nan. So da ta zauna sai muka yi magana, sai yake ce mata ai wannan kaza ya ce yana yin kaza da kaza da kaza. Sai ta ce to, sai ta ce a karɓi number na. So da aka karɓi number sai na dawo gida dai mun yi magana. Sai bayan wani ɗan wata ɗaya, wata biyu, still ina zuwa wajen da nake koyon, ina kuma ganin me suke. So in na je ma wani lokaci sai na ga abin da ake, sai na tuno a na taɓa ganin abin nan da ina yawo ai. So koyon bai ɗan ban wahala ba, eh, dan na ɗan gaggane me ake yi da wuri gaskiya, saboda ko me suke yi sai na tuno ai da ina yaro na ɗan ga an yi abin, eh.
Kaga ana yi so abin ne kawai zaka sai ka haɗa da wancan da sauran sai nan da nan sai abu ne.
Sai ya ɗan dinga dawo mun, sai na haɗa da wancan, eh. So gaskiya abubuwan da na kuma inda Allah ya taimake ni a ɓangaren kasuwancin, kaga da yake harkan kuɗi na karanta a jami'a. So a komai na gani zan iya gayan maka okay wannan in na yi kaza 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 zai iya ban kaza. Zan iya gane ko riban a kai ne ba lissafin bai ɗan ban wahala ba.
Lissafin da sauransu,
Kuma kaga shi lissafin ma yana da matuƙar muhimmanci. So ya ɗan taimake ni sosai shi ma wajen ne sauri na gano. So bayan kwanaki ita kuma wancan ogan nawa aboki ta sa abokin ya kira ni. So ya kira ni sai muka je, sai ta bani wani aiki, aikin kamar dai na wajen da take ne. So sai na je da aikin, ban ma san ya ma zan fara ba saboda babban aiki ne.
So shi ne na farko.
Shi ne na farko. So da na je aikin muka zauna sai na nuna ma ogan nawa. Do kafin nan gaskiya akwai wanda shi ma ya bani aiki, wani ɗan matashi ne lokacin shi ma gaskiya. Ya kira ni ya taɓa bani ɗan aikin na je na gwada. Sai ogan nawa ya ce min kai ko ina kake samo irin wannan ayyukan? Sai na ce mai to ni dai mun haɗu da su, abokina ne, ogan abokina ne.
Dai ka fara da kafar dama.
Eh to gaskiya kusan haka ne, dan ban daɗe ba ina ɗan wannan ɗin na fara samun ɗan manyan ayyukan gaskiya. Dan akwai wa'inda na ɗan sassani da lokacin da aka An ma ɗan dawo an kafa sabon gwamnati, so su ma gaskiya sun taimaka sosai. Na sanin da na musu, in na ɗan je na ce musu na iya kaza, na iya kaza, suna ɗan ƙoƙarin su ga ko yaya ne sun ɗauko ɗan aiki sun bani.
Su baka, okay.
So da na yi wannan aikin na farkon, sai na samu kuɗi da yawa haka sosai. Ban ba shago lokacin.
So duk da haka ɗin
Eh, duk da haka sai na samu a lokacin ni kuɗi ne da yawa a wajena, dan gaskiya ina ga bayan 'yan gidanmu da ƙila wani kawuna, ban tunanin akwai wanda ya taɓa bani kuɗi. Saboda ina
Duk kai neman abin ka da kanka kai.
Eh, gaskiya. A shi wai a da kenan, irin 'yan gidanmu da kawuna, ko da nike makaranta, kusan su kaɗai ne suka zan ce wai sun ɗauka kuɗi suna bani irin akai akai. So ban ma saba da kuɗi ba gaskiya. So ban saba, ban ma san meye kuɗi ba, sai dai in zaka dawo za ka ce maka wannan kaza, amma dai yana ɗan da wahala. So da na gama aikin sai na ga to yanzu me ya kamata na yi da kuɗin, dan a lokacin na ina ga kuɗin ko 200,000 da wani abu ne riban aikin. So kuma gaskiya shago ma a lokacin da ɗan tsada. Yana ɗan da tsada, kuma in ma na kama shagon me zan saka? Sai nike ta tunanin abin har na koma gida da muka gama aiki. Aikin ya ɗauke ni kaman kwana 3. Haka muna yi ina musu, eh, amma dai an kammala.
Okay, ka kammala.
So shagon wani ma nike zuwa, wannan ya min kaza, wannan kwashe, wannan ya min kaza, haka na yi ta yi har na gama musu aiki. So sai na fara tunanin to ko ma kuɗin ma kawai na ɗan kulle ido na gyara motan da nike shiga ne. Eh, tunda kaga kana ɗan matashi ai ina jin daɗin motan duk da ban zuwa da shi wajen aikin.
Eh, ba san kana da shi ba a wurin.
Ba su ma sani ba. Eh, sai na ce to ko kuma me zai hana ma na kama shago? So na zo wucewa sai na ga wani waje, sai na ce to nawa ne? Muka je muka yi magana da su, sai na kama. To ina karɓan shagon sai lokacin na tuno to me ma zan sa a ciki tunda ba kuɗi.
San maganar furniture.
Ba yauwa, sai na samu kakana, ita kuma can na san ta, na san ta ɗan san masu irin harkokin. Sai ta ɗauke ni ta kai ni wajen wani. Sai ta ce ga jikan ta fa yana son furniture. To matsalan ma inda na kama shi fentin blue ne. Ni kuma ba na son kala mai duhu.
Dole ka canza.
Dole sai ya canza, don ina shiga da bulun ba ko kujera zan ji kaina har yana wani ciwo.
Kawai.
Eh, bulun ya yi irin blue ne sosai. So a haka dai da sai na same ta, sai ta ce ta kai ni wajen wancan mai furnitures ɗin, yana ɗan da kayan office haka. Sai na zaɓa, sai na ce, ta ce min to yanzu ya za a yi na biya? Sai na ce ai ya bani bashi amma ya ban wata ɗaya. Zan biya shi kuɗin. So da ya
Me yasa baka je gida ka ce a baka ba to?
Eh to gaskiya a lokacin ba zan mance ba da nike ɗan son na fara. Kaman a gida an ɗan kalle ni kaman wannan yana son ba kan shi wahala ne, kuma su ma kan su iyayen nawa da yake ba harkan kasuwanci suke ba, so abin in na zo za su ɗan kalle ni kamar wannan ya san me yake yauwa.
Ba harkan business suke ba ne, Kawai kaman ka faɗo ne kawai.
Eh, so ko da nike zuwa cikin garin ma ba wani sun san ina zuwa bane, tunda nace musu kawai ni Eh, tunda nace musu so ɗaya zan tafi.
Kawai kai on your own ne kawai.
Na ce, suka ce ina nike zuwa, sai na ce musu cikin gari, sai na ce sai dai su dariya irin wannan, to kai daga ila kuma zuwa ila. So gaskiya ban ma yi tunanin na gaya musu ba a lokacin. Ita dai kakan nawa na gaya mata ga abin da nake so. So sai da na je ta bani ɗan kayan ne, shi wancan mutumin ya bani kayan kan zan bashi bashin. Shine sai na zo na aje su. Shi ya ma biya kuɗin motan kawowa.
Okay, Allah sarki.
Dan ni ban da shi, na riga na kawo shago da kuɗin. So da na kawo ne sai na zauna a kan kujerar na yi ta tunanin to yanzu ya za a yi fenti, ya za a saka fanka, a saka waye waye, a saka waye. So za a yi demarcation.
Za a ɗan yi demarcation kuma da sauransu.
So ana ɗan cikin hakan sai na tuno akwai wa'inda na ɗan tattaɓa ma aiki, amma ba wai irin dai ka san ɗan volunteering ɗin nan, me ake ce mai da Hausa ne, shi yasa yake da kyau. Aikin sa kai kenan ko?
Eh.
Yauwa, so kamar in za a ɗan yi wani program haka, akwai wanda muka ɗan yi kamar aikin sa kai ne amma akan ɗan biya. So a aikin sai na tuno na san su, sai na ce to a in haka ne ma zan iya zuwa su ma na ce su bani aikin da zan yi ai. So da na je su ma ba su da aikin da za su bani irin nawa, amma dai sun ɗan bani wani aiki. Sai na ɗan samu kuɗi, sai na zo na yi fenti. To a lokacin na tuno to a ya kamata fa na gaya ma 'yan gidanmu. Sai na je wajen mahaifiyata na ɗauko ta a wajen aiki, sai na ce ta zo zan kai ta wani waje. Ce mun to ina za ka kai ni? Na ce mata ki dai shiga mota mu je. Sai ta shiga, sai na kawo ta, na ce mata to gashi na buɗe ofis ne na haka.
Ofis,
Sai ta ce mun to Allah ba da sa'a. Mamaki da ya ɗan rufe ta, ta ce to wannan yaya haka, ashe dai da gasken na mai da hankali. So daga nan shi ma bayan 'yan kwana 2 na ɗauko mahaifina, shi ma na nuna mishi, shi ma gaskiya ya yi farin ciki, ya yi mamaki kuma ya ce a'a, daman da gasken dai ina son na yi harkan kenan.
Allah sarki.
To haka ana nan Na gama haɗa wajen ma dai daga wayanda na sani na ɗan ma wannan aiki, wannan aiki dai. Gaskiya amma dai da taimakon Allah gaskiya bai ɗauke ni ya wuce wata 2 ba ma na haɗa komai a wajen.
Masha Allah.
A hankali a hankali. So shine sai na fara harkan gadan-gadan. So kuma bayan ko da na fara harkan ma, gaskiya an zo an cece min da ga aikin gwamnati na zo na fara.
Ya dama shi so in tambaye ka irin tu, amma a yanzu kuma aka zo aka kawo maka letter kan cewa ɗauke ka aiki, zaka yi ansa?
Gaskiya a'a, amma babbanin gaskiya daga baya ko da na fara aikin an zo an babbani, amma ba zan iya yi ba saboda
To ta zai kai kake ɗauka, ba kai za a ɗauka ba kuma yanzu.
Eh, kuma dai gaskiya bayan nan ka san harkan in dai kasuwancin mutum zai yi, abin da nake ga da yawa ake bari shine in za ka yi dole ka mai da hankalin ka na suka yi shi ne shi kadai. Yawanci haɗa shi yana ɗan ba da matsala ne. Matsalan kuma da yake bayarwa, ka bar abin da aka ce yau abinka ne, kai yanda za ka kula da shi da za ka tafiyar da shi bai taɓa zama ɗaya da yanda wani in ka bar mai shi zai kula maka da shi ko ya yake ƙoƙari. Amma akwai wannan zafin da in kai ka nemo ka saka, za ka mai da hankali ka ga kuɗin ka bai ɓaci ba.
Akan wai ka aje wani shi bai san wannan
wannan abun ba. So ina ganin bayan na ɗan shiga harkan sosai sai na gano cewa in dai har kasuwancin zan yi, sai na ɗan a'aje distractions a gefe, duk abin da zai ɗan dinga kawar min da hankali, na mai da hankali a wannan.
maka da hankali
In kuma na san harkan gwamnatin zan yi, sai dai ne wannan. Amma wannan ɗin yanzu ba wai ba za ka samu wanda zai kula maka da shi ba ne, amma gaskiya yana wahala ka samu yanda in kai ɗin ne ka san okay, wannan shine cinka, shine shanka, shine komai naka, za ka zauna ka kula da abu. So shi yasa kuma a harkan kasuwanci abu ne wanda da na zo na fara, bayan ma na ɗan na karance shi kenan, zan ce abu ne wanda ba wai yanzu yanzu ka fara yanzu yanzu zaka ga me sakamako ba.
Sakamako ba, eh.
Abu ne wanda a komai dama a rayuwa akwai abin da ake ce ma life cycle. Shi life cycle shine kamar ɗan adam daga sanda aka haife shi ya girma, ya yi aure, ya fara haifan yara har ya mutu. To in ka zo ka duba za ka ga kasuwanci da ma buɗe ko kamfani za a ce ko sana'a kamar haka ne.
Shi ma kamar haka yake.
Akwai lokacin da zaka ga ka fara kana wahalan, akwai lokacin da za ga Allah ya taimake ka ka fara jin daɗi, haɓaka.
Ya tsaya da ƙafafuwan shi.
Ya akwai sanda kai ma in ka fara gajiya zaka ga abu ba ma wai gajiyan na shekaru ba, a'a, akwai daɗe wanda in mutum ya yi a kasuwanci zaka ga in baka ɗauko wasu ka fara nuna musu ba, kana guiding ɗin su, kai kanka wani abu ba za ka iya yi ba.
Gajiya sosai, eh, sosai.
Za ka gajiya. So Ya faɗaɗa.
Lokacin ya faɗaɗa.
So dole ka kawo wasu. Akwai kuma lokacin da zaka ga kila ko sana'an da kuke yi ne an ɗan rage, ya ɗan ja baya, ko a an ɗan yi modernizing ne, kai ma baka shigo da wuri ba.
Dole ne ka tafi da zamani.
Dole Yawwa, in baka wasa ba zai sauka. So kamar yadda dai rayuwar ɗan adam yake, haka shi ma harkan kasuwanci yake.
Shi ma haka kasuwanci yake Sosai kuwa.
Eh, so da na
An fara yana jariri har ya zai rarrafe, ya tashi, ya tsaya da kafafuwan shi, har ya zo kuma ya iya ɗaukan nauyin wasu abubuwa da sauransu.
ya ɗaukan nauyi, eh. Kuma kaga shi kasuwancin zan ce kusan kowa da nashi, kowane kasuwancin da yanda yake tafiya. Wani zaka ga ko dai zan ce yanda Allah ke taimakon mutum kenan, za ga wani ya fara yanzu yanzu ya ɗan ɗaukaka, wani kuma zai ɗan ɗauke shi wani lokaci Eh, wani kuma kasuwancin zaka ga wani shi bai ma wani wahalan ba, zai shigo kawai a sama zai yawa zai
Kafin ya Ya Shi ke so nufi, kamar kai yanzu wani irin ƙalubale ne ka samu akan harka kafin haka kai yanzu?
Eh, to gaskiya zan ce Eh, kusan ƙalubalen akwai mutane da dama da nike gaya musu, kaman ko abokaina da na sani da suke cikin gwamnati ko suke harkan gwamnati.
Wanda duk wani abu da yana tare da ƙalubale.
In kai kana ɗan kasuwa, bambancin shine a kullum kai za ka je nema. Kai da ƙyar a zo nema wajenka, yana wahala. To kaga kuma in kai za ka je neman, akwai abubuwan da sai ka ɗan duba, sai kuma ka ɗan sa ma kanka especially haƙuri. Saboda kaga nema ka je yi, wasu ma za ka je neman wajen wanda baka sani ba, za ka ce mai a wane kaza, kila ina kaza, ina kaza, ina kaza. So sai kana ɗan da haƙurin, ko kuma kila wani waje masana'anta kama aiki, za ka je ka bibiyan ko kuɗin ko kuma aikin, za ka ga sai kana haƙuri, kana ɗan bin su, kana wannan. To amma abin da duk nike tunanin ya fi komai amfani shi a harkan shine har dai ka san inda za ka je da inda ka sa a gaba, za ka ga baka cika kallon wani abin da ake maka ba ka ga kaman ƙalubale ne. Dan na fuskanci ƙalubalen da yawa, amma da yake ni ba shi bane Eh, ban ma kallon shi a gabana, na fi kallon ni ina zan je.
Baka mai da su ƙalubalen ba ma.
So in dai zan je ɗin, ƙalubalen na san daman dole dole in dai a rayuwa ne, na riga na saba da wani ɗan training da na gano cewa In dai abu mai kyau kake yi ko kuma abu mai kyau kake biɗa nan gaba, akwai abubuwan da kawai sai ka haƙura da su ne. Shine za ka samu abin da kake biyan buƙatanka. So shi yasa gaskiya ban ci akwai ƙalubalen, amma tunawan yana ɗan mun wahala saboda ni ƙoƙarin na kalli inda zan je, ban sa su a gabana ba.
So da baka sa gaban ka ba da sauransu,
Amma da yawa sosai, da yawa. Zan akwai wata ma za ka tashi ma ka ji aikin ma ko an ɓata maka ko an yi to ba za ka yi ba.
Ba za ka ka ji kafi ya fita ranka ba haka sauransu.
Balle kuma yanzu ka ga ƙasa ne muke ciki mai wahalan kasuwanci. Ƙasan yana da wahala. Akwai abubuwa da yawa da za ka ga in a wani ƙasan ne ƙila da duk zai ma matasa sauƙi da kuma 'yan gari, amma da yake a nan ne, yin kasuwancin gaskiya ba kamar a wasu wajajen ba, akwai wahala matuƙa.
Yanda suke sosai kuwa. To nasarori fa, tana mun tun da bayan maganar ƙalubale dole kuma akwai nasarori. Wani nasarori ka samu tun daga fara kasuwancin har ya zuwa yau?
Eh to, gaskiya ka kamar nasarorin zan ce da na fara, lokacin na gama digiri na na farko, duk sauran karatun da na yi kusan ni na ɗauka ɗawainiyan. So banda da zan zama chartered accountant ne wanda mahaifiyana ta fara bani, shi ma ɗin da na shiga saboda ina haɗawa da kasuwanci, sai da na yi kusan shekara 3 ko 4 sannan na samu na kammala, saboda jarabawa ne ake yi a kai sau biyu a shekara masu matuƙan wahala. So amma da yake kasuwancin yakan ɗan zo kuma dole shi na fi wannan a kai, na ɗan karkata kan shi, amma dai na samu na gama wannan. So duk sauran abubuwan da na yi kusan daga harkan na yi. Daga dan ba zan mance ba sanda kakan nawa shi marigayi na kawo shi, Allah ya gafarta mishi, na ce mai ga abin da nake so, ya ce min, "Auwal," na ce, "Na'am." Ya ce min, "Ka ga wannan sana'an?" Ya ce, "Eh." Ya ce min, "Duk abin da kake so a rayuwanka zai maka." Sai ya ce in dai za ka mai da hankali akwai alheri. Ya ce min even though ma mu mun shigo sana'a lokacin abubuwa na da tsada. A lokacin kuma shi yana cewa abubuwa na da tsada, kuma yanzu abubuwan ma da muke siya ya samu kusan ƙarin, ba wanda bai samu kaso more than 100 ba a kai.
To amma kuma kuɗin ya fi sauƙin samuwa ne akan da can, kuma abin za ka duba kenan ai.
Eh to, gaskiya ana dai cewa hakan, amma kuma su sun fi jin daɗin kuɗin tunda mu yanzu gashi nan zaka ga ka fito ka samu kuɗin, amma kafin ka sani ka ga komai ya ƙare, sai ka ga ana komawa kuma back to square zero.
Eh, to haka ne.
So kusan mu ma muna da wannan matsalan.
To, eh, to da wannan kuma. Kamar akwai wani a shiri da ka faro kwanan nan na abin nan shi na har haɗa kawunan misali masu sana'o'in harkan siye da siyarwar filaye, gina gidaje da sauransu. Za ka mana bayani ya kai ka faro abin, kuma me kai ka tunanin, me jawo hankalinka tunanin asasa wannan, kuma me ke so ka cimma buri a kai?
Eh to.
Kuma sai mutane su ci yadda abun yake so da mutane wanda za su shigo ciki za su amfana sosai da sosai.
Eh to, kamar shi gaskiya ina wannan kamfanin nawa Labarai Media kenan Limited ɗin, sai na ina aiki da kuma bayan 'yan gwamnatin da muke aiki, irin masana'antun gwamnati ake cewa ko ofisoshin ma'aikatan gwamnati.
Eh, masana'antun gwamnati,
Muna ɗan aiki da su, muna aiki da individuals ma, muna aiki da kuma masu kila harkan gini da waye, developers kenan da dama a Kaduna. Sai na gano akwai abubuwa da dama da mutane ba su sani ba. Mu kuma muna musu marketing materials haka, irin abin da za su bayar su nuna ga abubuwan da suke da shi. Muna kuma da kaman billboards hakan nan a gari da suna zuwa mu sassaka musu. Sai na gano akwai ɗan kaman gap, akwai ɗan inda mutane ba su wani san abubuwan da ke faruwa ba. So daga nan ne nima na assasa, na registering kamfani na Bonanza Real Estate Consult ɗin a shekara ta 2021. Amma bata fara aiki ba ita ma sai shekara na 2023. Na ga bari mu shigo mu ma mu ga me za mu iya taimako na gyara harkan properties da real estate a jihar Kaduna. Wanda da muka shigo shi harkan ƙasa ko harkar real estate harka ne da akwai alheri da yawa a ciki, kuma akwai damammaki da yawa a ciki. So shine na yi tunanin to ga dai shi muna harkan, gashi mutane ba san abubuwa da yawa akan harkan ba, gashi kuma ana samun mutane suna complain an cuce su nan, an cuce su can. So ba su ma san in ma me ya kamata su dinga duddubawa ba kafin su kila siya fili ko su siya gida ko su shiga harkan, kuma ba su ma san da wa suke harkan ba. Sai na ga to a jihar Kaduna, Kaduna waje ne wanda in kana matashi ma kaga an haife ka a nan a jihar Kaduna, kaɗan wani abu ne Allah ya ɗan taimake ka ne ta wani abu, saboda akwai abubuwa Damammaki da dama da akwai a nan da in ka ɗan gangara cikin arewa ba lallai ka gansu ba, ko kuma a ce yau kila a ƙauye aka haife ka. So shine nike ganin kuma matasanmu za mu iya ƙara nuna musu damammakin da wanda ba su ɗan gani ba, don Kaduna kusan kowa na son Kaduna. In za ka bar Kaduna ka je wani gari, kamar mutum 10 'yan arewa magana, bakwai ko shida za su iya ce maka su suna ciki, yana cikin wannan ɗinsu su sami gida a Kaduna ko su sami fili ko wani abu a Kaduna, saboda gaskiya gari ne da Allah ya mishi albarka sosai, kuma gari ne da ke da sauƙin zama, gari ne da ke da daɗi, balle a ce ka girma a nan, abubuwa kuma suna ɗan da sauƙi samu.
Sosai kuwa, Kuma ga yanayi haka da sauransu ma,
Eh, ga yanayi banda dai ma ƙalubalen da aka ɗan samu na rashin tsaro, wanda kuma shi a ko ina ne, to amma a jihar Kaduna, yauwa.
Rashin tsaro da sauransu, Kuma sannan ba ko ina bane wasu Bangarori ne haka.
Haka ne, kuma an samu gaskiya, kaga kwanan nan ma ya ɗan ragu.
Eh, an samu sauƙi.
Za a ce an ɗan samu sauƙi a jihar. So kuma mutum ba zai ce wai saboda da kaza ba yau ba za ka ce ka ɗan yi duba wani opportunity yin wasu abubuwan ba. So dan shine muka duba, sai na ga to yanzu ta ina ne mu za mu shigo mu ɗan yi wani abin da zai taimaki fannin shi real estate ɗin. Sai muka ce to bari mu yi summit wanda muke kira Kaduna Real Estate Summit. Za a yi shi a watan 10 na shekarar nan kenan, 2026 kenan. So za a yi shi ne, kuma abin da muke so a yi shine muna son mu kawo developers ɗin da ke Kaduna suke da gini. Don abin da zai baka mamaki shine akwai wajaje da dama da ake ginawa a garin nan. Ana gina su, mutane kuma suna siyan, kuma ana aikin. Amma wani lokaci kana gari ma ba za ka sani ba.
Mutane da yawa kuma ba su sani ba.
Ba su sani ba, eh. So kuma akwai masu developers ɗin da yawa da su ma suna garin ba a ma san da su ba.
Ba san da su ba.
Eh, so mu abin da muke so, muna ƙoƙarin mu kawo developers ɗin, mu kawo masu sai da gidajen online, mu kawo local agents, mu kawo kuma waɗanda suke 'yan gwamnatin da suke harkan gidaje da sauransu.
gidaje
So ya zama wanda su za a zo a zauna ai kaman muhawara haka kenan, sai kuma a kowa ya san kowa.
Kowa ya san Fahimci juna kuma a san To na fahimci abin kamar irin yadda irin ake kasuwan duniya kenan misali.
Yawwa.
Yan kasuwa daga bangarori na duniya, kowa ya zo baje hajojin shi, a san wannan, a san wannan, irin a kukula harkan kasuwanci haka da sauransu. To na fahimci abin kamar zai kasance irin yanayin haka kenan.
Eh, zai kasance yanayin haka, saboda kaga kamar a waje in za a yi summit in zamu ba da kamar ɗan shaguna, exhibition stalls ake cewa kenan. Zamu ba ko yawancin developers ɗin, ko kuma a'a kila wasu suna da kamfanin da suke ƙofofi waye ko interior, za su zo su ɗan flyers ɗin su su tallata.
su ma duk za su zo,
A ciki kuma za mu yi muhawara, za kuma a yi panel ɗin networking session yadda kowa zai san kowa. So abin da ya sa muka fito da wannan harkan shine yanzu kaga a Kaduna akwai estate inda za ka iya samu ana sai da filin shi miliyan 22, miliyan 40. Haka kuma akwai inda ake siyar da filin shi miliyan 2.500 ko miliyan 3, wanda ke ɗan da sauƙin kuɗi. To amma mutane ba su ma san wancan ɗin za ka iya siya ba, ko ya za ka yi ka siya. Kuma shi harkan nan kamar na ƙasa da kuma na kasuwanci generally shine yau in za ka iya, ba wanda ke siyan fili ta daɗi. Kowa kulle ido yake kaga ya siya gida ko ya siya. Da ƙyar ka ga mutum wai yana da kuɗin ne, yana ɗan wahala kawai shi ya siya ne bai ji a jikin shi ba. Abu ne wanda kuɗi ne da yawa, so in dai zaka siya zaka ji a jikinka. Kuma a matsayina na matashi sai nike kallo matasa 'yan uwana ma akwai wanda da dama suna ɗan da yanda za su yi huɓɓasan, amma rashin sanin wannan, rashin samun wannan information ɗin kenan. Zaka ga wani bai ma san gaskiya zai iya yi ba. Don kaman yanzu na baka example, ka je Abuja. So kaga kaman a Abuja gaskiya inda zaka sami fili ma sai ga na miliyan 30 ko 40 da ɗan wahala, ko na 20. To amma a Kaduna kuma zaka samu fili, zaka sami gida da miliyan 30, 35, 40.
Lafiya lau.
Lafiya lau, kuma gidan da zaka zauna ka ji daɗi ma, kuma kaga ma Unguwa mai kyau ma matasa ma.
Kuma unguwa mai kyau.
Kusan zan ce gaskiya in yau kana matashi a ce Abuja kake, in ba wai ya zama maka dole ba, don gaskiya ina magarin kallon in dai ka ɗan haura 40, 50 ne yake ɗan da daɗin zama, don ka san yanayin rayuwa, da ƙyar ka ga matashin da wani lokaci yake da kuɗi da yawa da zai ce zai iya siyan wa'innan abubuwan. Amma a Kaduna za kana matashi za ka kawo, za ka sa yaranka a makarantu masu kyau a garin nan.
Za su ji daɗin makarantar da in a Abuja ne zaka ga ba lallai ka yi ba. Sai na ga har gwara ma kana aiki ko bige-bigenka a can, ka zo ka saka kuɗinka a gida a Kaduna ka dinga zuwa. Kuma zaka ma fa jin daɗin ka zo nan.
Can kama ɗan ƙaramin wuri.
Dan ka kama ɗan ƙaramin wuri.
Yawa, duk weekend ka dawo nan ya fi maka
Saboda kana dawowa Kaduna da kuɗin da za ka kashe a Abuja da ɗan za ka fita da iyalinka kila ku je wajen shaƙatawa, za ka dawo Kaduna kana kashewa kamar ɗan sarki ne kai. Saboda nan da ɗan rayuwan bai yi tsada haka ba sosai, kuma gari ne mai daɗi ma sosai.
To Kanawa, ku sanya da Kaduna take. Ba irin Kano ba ne.
Kuma Kuma abin da zai ma baka mamaki a Kadunan kuma, duk wanda suke siyan gidaje yanzu da filaye manya suke saka kuɗinsu ba 'yan Kadunan ba ne.
Eh, muna kiran ku. Dai
Da yawan su 'yan makota ne.
Irin su Kanawa ne da nake musu magana.
A su ai kaka ga su wallahi da 'yan Zamfara, 'yan Sokoto, Kebbi, da yawan su za ga suna zuwa su saka kuɗinsu a nan, su saka wannan, su siya filayen nan, su siya gidajen nan a cikin garin.
Ga su Zamfara, ga su abin su Sokoto da sauransu.
So 'yan gari ma wasu kuma za ga ba lallai ma sun san Da estate ɗin na nan ba.
Ba su ma sani ba kuma.
So kuma shine nike ganin in har dai za mu iya kawo wannan, za a yi wannan taron, kaga 'yan gari za su sani, kuma 'yan gari ma za su san cewa to kila ina gida matashi bana komai. Dan ni gaskiya ina da kishin matasa yanzu sosai, kuma dalilin shine na san yanzu duk matashin da ka gani a ƙasar nan yana fuskantar ƙalubale da yawa.
Sosai kuwa.
Na ɗaya, za ka gama makarantar ne ba aikin yi. Na biyu, ka tashi ka koyi sana'a amma da wahala saboda
Yau shi ke so an tambaye ka kuma su ta ina matasa za su shigo don su samu karuwa sosai sosai in ka haɗa wannan taro ɗin.
Yawa, so su matasan yadda za su shigo su samu taro, even though ba wai da yawa za mu ɗauka ba, mu ma dai muna ƙoƙari ne. Kaga aka ce in ka ga ɗan matsala daga wajen ka, kai ƙoƙarin ka gaya za ka iya kawo maslahan shi. So mu ma matasan ne kaman su, mun san zafin da raɗaɗin da suke ciki da kuma yanayin da ƙasa ke ciki. Sai nike ganin har dai za a ce kana nan za ka ɗan iya ɗan huɓɓasan nan, za ka zo akwai master class ɗin da muke son mu yi a ranar program ɗin, even though ba wai mutane da yawa ba ne. Inda mu ma kaga ko a cikin harkan real estate ɗin, ba wai kamfanin mu akwai wanda za su siye mu su sa ma a juma.
Sosai.
Sosai, yawwa, so Yawwa.
Dan ka ce kamar za ka gayyato manyan manyan kamar da wa da wa da wa misali?
No, suna nan gaskiya kusan duka developers ɗin da ke garin nan manyan.
Ya kasa akwai wanda aka sani mai wanda ke mutane za su zo su ji don su san cewa eh to wani ko dan haka bari ya rugo ya zo.
Eh to kaga kamar yanzu Urban Shelter mun yi musu magana za su zo, muna magana da Asad ma za su zo, muna magana akwai NMS Zazzau, shi a Millennium City kawai yana da filaye sun fi 7,000 da kuma yana siyawa kuma ana siya, kuma kuɗin ba wai da yawa bane yau. Sai kuma bayanin wani abu shine yanzu akwai wajaje da dama da yanzu zaka ga wani ya tashi zai siyar miliyan 100, miliyan 200, zaka yi ta mamaki ka ce ya aka yi kuɗin ke, sai ka ga sanda ya siya ba tsada. Yanzu haka yau kafin na zo nan akwai wani da ya ce min a 1978, ko ba wai ce min ba, gani ne ya saka ya siya, sun siya fili 2,000 kamar Baban ya siya.
2,000.
Yau ana cewa do a Lagos ne, amma filin wai wani ya zo wanda ya siya filin yake maganan miliyan 200.
Miliyan 200 Kuma 2,000 aka siya
Miliyan 200. 2,000 ya siya. Kuma shi wanda ya siyan ma a labarin da nake dan karantawan, wai yana ma direba ne a irin kuɗin a wani kamfanin mai. Do ka san kamfanin man da kuɗi, amma na san a lokacin da zaka ji shi ya haɗa 2,000n ya siya, sai ya gaya maka ba da sauƙi ba ne.
Sosai kuwa.
So kusan komai inda zaka cire ka ce harkan ƙasa ne, ana siyan shi da wahala ake siya, amma in dai ka siyan da lokaci zaka ga zaka zo ka samu riba sosai. So matasan muna ce musu ma za su iya zuwa master class ɗin su za mu ɗan nunnuna musu yadda za su yi, ba za mu iya ɗauka da yawa ba.
Bacin kuma za su ƙara gudan irin faɗawa hannun 'yan zamba.
Faɗawa Eh, to kuma shi amfanin ma haɗa taron, kaga in kowa ya san kowa, ba za ka ce za ka zo gari ka tambayi mutum ɗaya, biyu, uku, huɗu, su ce maka duk ba su san wane kaza ba. Saboda zai zama an ɗan samu ecosystem ɗin da mutane kowa zai zo a yi harkan kasuwanci, kuma kowa zai san kowa. Kaga ta haka zai rage zamban, zai rage abubuwa da dama a abin. So mu muna ganin a matsayin mu a Bonanza Real Estate Consult, in muka haɗa wannan, za mu taimaki wannan fannin real estate ɗin jihar nan ba kaɗan ba. Kuma matasa za mu ɗan shigo da wanda za mu iya da suke da interest a harkan ko suke mu ɗan ƙara nunnuna musu, okay, za ku iya kaza, even though first one ɗin ba wai za mu iya ɗauka da yawa ba ne. Don mu ma wannan taro ne wanda ba wai daga aljihunmu muka haɗa.
Shi ne son tambaye ka dama, waye ɗauki nauyin wannan?
So mu saboda kishin matasan da zan ce muke da shi haka, shi yasa kamfanin nawa shi Bonanza Real Estate Consult ɗin mu za mu kusan Kashe 70% of kuɗin da za a yi. Shi yasa kuma muke da Yawa, gudanarwa, muke da limited space.
Ɗaukar nauyin gudanarwa.
Ba kowa bane za mu iya sa link ɗin da zai iya inviting. So akwai wanda zaka ga gaskiya sai dai ba za mu iya gayyato shi ba, amma abu ne wanda muna sa ran, dan ni na yarda da abu ka bashi lokaci zai canza, kuma za a samu haɓaka a harkan nan da ɗan shekara 2, 3. Za mu yi ta ƙara yawan mutanen da muke ɗauka har mu ga me mu ma za mu iya yi a matsayin mu na matasa, mu taimaki matasa 'yan uwanmu, mu kuma nuna musu yadda za su yi su ɗan dinga samun wani abu na kansu, tunda yanzu dai ga yanda ƙasa ta kasance, amma mutum ba zai ce zai koma gida ya yi ta zama ba. Kuma kowa da kaga ya fito yana ba wanda zai fito bai da matsala ɗaya ko biyu, kawai dai daurewa ake a fito. To amma kuma ka san fitowan yana da albarka, za ga in kana fitowan Allah zai iya sawa har a dace kai ma ka samu abin da kake so.
Yawwa, a zauna a wuri ɗaya ana jiran sai an samu aikin gwamnati kamar da muka
So kuma sai an samu. Sai kuma 30% ɗin zai fito ne daga hannun waɗanda muke inviting. Akwai wanda mun tuttura musu letters, su ma za su ɗan ba da sponsorship, sai a haɗa programs ɗin.
za su ɗauki nauyin abin ɗin wani kaso daga cikin
program ɗin. So amma yawa, so shi wannan taron kaga na farkon nan za mu haɗa shi a shekara ta 2026 kenan. Muna sa ran za mu dinga yin shi ko ba kowane shekara ba, ko duk bayan shekara 2 sau ɗaya. Amma taro ne wanda nike ganin zai haɗa kan wa'inda suke real estate community, kuma zai taimaki mutane da dama, za a rage samun zamba, zai kuma kawo mana harkan kasuwanci a garin da yawa, saboda in kowa ya san in zai shigo, okay, ya san in ya samu wannan, na samu mutum ɗaya, biyu, uku, na tambaya, kun san wane, ga inda za a iya ce mai eh, an san shi, ɗan gari ne, ko kuma a'a, ka zo ka zai ba da wannan ɗan confidence ɗin cewa ba za ka shigo kawai baka san kowa ba ka ce za ka siya.
Za ka yi siya abu faɗa So da yanzu ana fama da wannan matsalan sosai da sosai.
Za ka siya abu, ka faɗa hannun da bai kamata Kuma shi yasa mutane suke gudun ƙasa. So amma kaga suke gudun siyan gida da irin wannan, saboda gaskiya yana da damuwa da yawa. So kaga da kuma wannan summit ɗin za mu samu mu dinga ilimantar da su ma wa'inda aka yi inviting ɗin, okay, gashi in ka zo yanda zaka siya, gashi gashi, saboda abin da nake tunani shine ko mutum ɗaya ka samu kama magana, shi zai iya ilimantar da kila mutum 20 ko 30 na abin da ke faruwa. So ko kowa bai samu ya zo ba, in wanda ya zo kila ko mutum ɗaya ne, zai iya zama zai gaya ma wani, okay, ga yanda ake kaza da kaza da kaza.
Gashi. Wani abin kenan zai taimaka su kansu masu siya, masu siyarwan, masu kamar da kai magana, masu kayayyakin gini da sauransu duka, kowa da kowa zai
Kowa da kowa, har da gwamnati
da kuma kansu masu son kuma su shigo sababbi su fara harkar, suna su shigo su fara harkar real estate din, su ma ana gayyatar su kenan a cikin, su ma za su samu.
Eh, duk ana gayyatar su. Do gobin da muke da shi, kaga saboda abu ne wanda ba wai Is limited.
limited.
So in muka send the link din, sai mun dan yi vetting. So in ba wai ana yi ko mutum bai samu ya yi wannan this year ba, next year in za mu, insha Allah, kaga da samun za mu iya samu, kuma za mu ga yadda za mu ƙara haɓaka abin ne yadda zai iya dinga ɗaukan mutanen da suka fi haka yawa, saboda kaga real estate community akwai mutane da dama bayan developers ɗin, akwai professionals, kaga akwai su town planners, Institute, Nigerian Society of Engineers, akwai architects, akwai estate surveyors, akwai surveyors, akwai me yake da suna, suna nan dai da yawa da sun kai kusancin ɗin mutum 11, different profession, kuma duk suna cikin players ne, stakeholders ne. So kaga wannan na farkon kusan zan ce za mu fi mai da hankali kan asalin key players ne za mu fara gayyato, tun da ba mu da space da yawa. In so subsequently muna yi har da kowa, za mu dinga ƙoƙarin muna ƙara numbers ɗin har insha Allah mu samu abin da
Abin ya takaita ne a Kaduna koko daga bara ku expanding su zuwa sauran jihohi?
Ai muna sa ran nan da shekaru har sauran jihohi, saboda abin da ya sa muka ɗauka Kaduna, kusan ita ne cibiyar arewa da ake faɗa, kuma ba a baki ba ne. Kaduna cibiyar arewa ne. In ka zo za ka gani yanzu yanda za ka zo Kaduna ka zauna ka ji daɗi, in ka je Kano ba za ka ji daɗin ba, za ka ɗan
ta karo da keke na ya ne kaji wani Bakano ya zo ya mana wani abu na kwame ya ce kaza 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 sauransu. Kaduna cibiya ce ta arewa.
Eh, to kuma kaga wani ya ce ma a Kaduna baka cika cin karo da keke napep da yawa ba.
Ba
Ba kamar Kano ba. So kaga su ba Kanawan sun sani Kaduna wajen zama ne, wajen
To ran za tare muna gaita ku Kanawa ku zo.
Eh, so insha Allah abin da muke sa ran mu yi kenan.
To masha Allah. To da ƙarshe me za ka iya, wani saƙo za ka iya aikawa ga matasa, kuma in akwai abin da baka faɗi ba ke so ka faɗi haka da sauransu, maybe ban tambaye ka ba haka, me za ka iya ƙarawa?
Eh, to gaskiya kusan zan ce shawara ne zan ba matasan gaskiya. Yanzu Lokacin mu mun zo ne da abubuwa na da tsauri. Yana da tsauri koyon sana'a, amma kaga sai ka nemi kuɗin zuwa. Yanzu kaga transport ɗin nan da wani zai ga ba komai bane, amma a ce ko makaranta ka gama ka nema ka dinga zuwa wajen sana'a, sai ka daure. Ga kuma yanayin da ake ciki, economy ba kaman da ba. So sai ka yi namijin ƙoƙari a matsayinka na matashi za ka iya sa yin abubuwa da yawa. So duk da haka dai ina so kar matasa 'yan uwan nawa su samu sanyin gwiwa, su ma su ɗan tashi a ƙara ƙoƙarin, suna ƙoƙarin. Kuma ba wanda zaka ga na tabbatar da yake gida yake cewa wai yana jin daɗin zama bai kama ɗan wani sana'a ba. So shi yasa nake ba da shawara, in ma ka je jami'a ne ka gama, kila ka karanta electrical, ka karanta ɗan mechanical, ka je ka koyi ɗan electrical abubuwan gidaje. Gaskiya sana'a shine mutum yanzu, kuma sana'an shine sauƙin da mutum zai iya samu ɗan kuɗin kashewa da zai kula da kanshi, da kuma gashi akwai cire ka ga iyayenka suna tsufa baka iya taimakon su, kaga da ɗan wannan sana'an zaka iya samu kama kanka abubuwa, su kuma ka musu, kuma sai ka ga Allah zai sa albarka, saboda ba kowa zai iya aikin gwamnatin nan ba.
Sosai.
Ba kowa zai iya samu ba, dan samun ma yanzu kaga sai wane da wane, sai kuma mai rabo, Sai hanya da waye waye.
Sosai, sai hanya.
To amma in ka ɗan tashi kai huɓɓasan nan, ina ganin Allah zai iya taimakawa.
Kuma kaga ka samu abu ma fiye da nan gaba aka ce kamar yadda kai yanzu an ce maka ga aikin gwamnati ma ba za ka sa ko ma wani iri ne.
Kaga ka samu abin da A haka ne gaskiya. So zaka ga in dai ana ɗan tashin ana neman, Allah zai kawo yanda za a yi kuma zai ba da sa'a.
To masha Allah. To saboda ƙarancin lokaci za mu tsaya nan, in amma Allah ya yi da za mu sake dawowa da Malam Awwal lokacin da suka, ko a ce in lokacin ya kusa, ko kuma in ce ana gab da farawa, insha Allah zai sake dawowa. Maybe akwai wasu ƙarin bayanai da ke so yi a lokacin Allah da za mu sake dawowa don mu ci gaba. A madadin shi bakon namu Awwal Salisu, ni Al'amin Salisu nake cewa na baku lafiya. Kada manta da liking da subscribing da sharing. Mun gode. Allah muku albarka.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.